والسلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da magana da muke yi a kan abin da ya shafi shaidan da makircinsa, wanda su makiya suke amfani da shi musamman ma a wannan lokaci domin karkatar da mutane daga haƙiƙanin tafarki madaidaici. Kamar yadda muka yi bayani, musamman ma wani ƙasa, yadda suka ga al'umma tana amsa kira na su malam, kuma suna cewa lalle tabbas ko ba daɗe ko ba jima wannan da'awa ita ce za ta kawo ƙarshen zalunci da kafirci a wannan ƙasa. Da haka suke ɗaukar matakai daban-daban domin faɗa da ma'abota addini kan gaba har da abubuwa na makirce-makirce da sauransu haka. To zai zama cewa yana da matuƙar muhimmanci mu san hanyoyi da suke bi wanda mai gidansu Iblis la'anatullahi alaihi yake ainihin wato ɗora su a kai. Shin wane ne shaiɗan? Me ake nufi da shaiɗan? Shaiɗan shine kullu sharirin atin mutamarridin min aljinni wal insi wad dawab. Shaiɗan shine dukkan wani asharari mai ɗagawa, mai tsaurin kai, daga cikin aljanu ne ko mutane ko dabba. Wanda ya zama yana da wannan ɗabi'a ya zama shariri ne kuma mai ɗagawa ne, mai tsaurin kai, mutamarrid. In aljani ne za a ce mai shaiɗan, idan mutum ne ma za a ce mai shaiɗan, idan dabba ne ma za a ce mata shaiɗani. Wa qad galaba istimaluhu fil Qur'anil Karim wa sunna ash-sharifa fi Iblis wa zurriyyatihi. Kalma ta shaiɗan, Alƙur'ani ya istimalin kalmar shaiɗan da kuma sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aimatu ahlul bait akan Iblis da zuriyarsa. Galiban idan Alƙur'ani ya magana akan shaiɗan, to ana magana ne akan Iblis da zuriyarsa. Wa huwa min aljinni allazina khuliqu minan nar. Shi shaiɗan ko Iblis yana daga cikin aljanu wanda su an halicce su ne daga wuta. Wa qad abada Allah ta'ala ma'al mala'ika fi sama'i 6000 sana. Ubangiji muka yi bayani cewa shi Iblis ko shaiɗan ya yi bauta tare da mala'iku a sama shekaru 6,000. La yudra hal hiya min sanin akhira am min sanin duniya. Ba a sani ba wannan shekarun a ƙidayen shekarun lahira ne ko a ƙidayen shekarun duniya. Ko domin akwai bambanci wajen lissafi da ƙidaya da ita wannan duniya da lahira. Alƙur'ani ya nuna mana inna yawman inda rabbika ka alfi sana. Yini ɗaya da za mu lissafa yanzu daga safiya zuwa maraice, kaga yini ɗaya kenan. To a wurin Ubangiji kamar shekara 1000 ne, lahira kamar shekara 1000. To haka idan ɗan lahira ya ce ya yini ɗaya, to bi ma'ana kamar shekara 1000 ne. To haka akwai bambanci lissafi. To nan kamar yadda muka rawaito jiya hadisi daga Amirul Mu'minin yake cewa shekarun duniya ne ake nufi shekara 6,000 ɗin nan ko shekarun lahira ne. Domin kamar yadda muka yi bayani, wani ruwaya nuna wannan shekara 6,000 ɗin nan sallah raka'a biyu yayi, ya ibada daban-daban, har mala'iku sun ɗauka shi ma yana ga cikin mala'iku. Sai lokacin da aka ce su yi sujjada wa Adam ɗin nan ya ƙi, da mala'iku suka ɗago daga sujjadan nan suka kalle shi, sai suka ga ya zama wani wahashin dabba mai ban tsoro wanda suka razana, sai suka firgita. To a nan ne suka fahimci cewa shi ba mala'ika ba. Domin mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum, su ba sa saba Allah abin da ya umarce su. Daga nan sai suransa Sai ya canza. To haka ma mutum duk ran da ka saba Allah, suranka yana canzawa. Sai dai yanayi na nan ita duniya mutum ba zai iya gani ba. Amma bayan Allah waliyai idan sun ganka sukan iya gane. To shi shaidan da ya wannan ya kangare ya bijirewa umarnin Allah, to ya kasance da a cikin mala'iku malami ne, ana ganin sa bawan Allah. To kada ka yi tsammani cewa ga wani kuna tare da shi bawan Allah kaza kaza, ka yi tsammani ba zai iya kaucewa. Ina fata an gane. Haka menene ma'auni? Ma'auni shine tsayawa ƙyam akan siratul mustaqim, ba wai wani abu ba. Ina fata an gane. Duk mutumin da zai ce ya kai wani ƙoli a ibada, amma kuka ga yana wasa da abin da Allah ya wajabta ya farlanta, wannan ba bautan Allah ne yake ba. A san waɗansu za su ce ma Allah ya ce wa abin rabbaka hatta ya ce ya kare da haka yanzu sun kai yaƙini su ba su yi sallah ba. Akwai wanda ba sa sallah ko sai ce su ba sa sallah, ko kuma za su sha giya ko za su yi kaza da sauransu. Wannan lalle ba bayan Allah ba bautan Allah ma suke ba. Sun kai yaƙini ne a jahilci da bautan shaidan, amma ba bautan Allah ba. Ina fata an gane. Ko kuma mutum ya zamo cewa ka gaishe wa'yansu abubuwa kamar yadda jiya muka yi bayani, in ka bi 'yan cultism za su baka abin da sai kai wa'yansu abubuwa kaman mu'jiza, amma shaidanci ne, shaidanci ne. So da haka ba wa'yannan abubuwa su ne criteria, su ne ma'auni da ake gane bawan Allah. Abin da ake gane bawan Allah shine imani da kyawawan aiki, da lizimtan abin da Allah ya wajabta, da nisantan abin da Allah ya haramta. Wannan shi ne. To yake cewa falamma amara Allah ta'ala bi sujudil Adam, lokacin da Allah ya umarci shi Iblis ya yi sujada wa Adam, aba wastakbara, sai ya girman kai. Fadare da Allah ta'ala min rahmati, haka sai Allah ya kore shi daga cikin rahamansa. Fatalaba min Allah ta'ala an yumhilahu ila yawmil qiyamah, sai ya nemi Allah ya jinkirta mishi har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ala ubudiyyati, wato jaza'an ala ubudiyyati, domin bautan da yayi ya zama an sakanka mishi. Wato duk da yake ainihin an tsine mishi, Allah ya tsine mishi, to sai ce yana neman Allah bautan da yayi tsawon ibada da yake wa Allah, to a jinkirta mishi har zuwa kiyama. Wanda Allah ta'ala ya ce to an jinkirta mishi. Dan daman ka'ida Allah ba azzalimi ba ne. Idan kafiri ya yi aikin kirki, kafirai ba suna sadaka ba, za ga sun ga almajiri miskin sukan bashi. Aikin alkhairi ne ko ba aikin alkhairi ba ne? Aikin alkhairi. Amma su ba su da sakamako a lahira. To ka sakamakon su a nan duniya za a ba su. A fatan gani. Haka shi ma Iblis sai ya roƙi a maimakon ya zamo cewa a bautan da ya yi, to yana so a jinkirta mishi. To sai Allah ta'ala fa ajaba Allah ta'ala talabahu wa amhalahu. Sai Allah ya amsa mishi kuma aka jinkirta mishi. To a wannan ne da ya samu tabbacin Allah ya jinkirta mishi, sai ya bayyanar da adawansa ga Adamu da ainihin zuriyarsa. Inda a gaban Allah yake cewa fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Na rantse da buwayanka ya Ubangiji, sai na batar da zuriyan Adam ga baki ɗayansu, sai dai bayan ka mukhlasin. Kaga ya zo amfani, ya zo da kalma mukhlas, ba ce mukhlisina. Akwai inda yake zuwa mukhlisina. Mukhlisina su ne waɗanda yake suka yi ibada da ikhlasi, suka kai wani matsayi sai Allah ya sanya su cikin mukhlas. Mukhlas su ne wanda Allah ya zaɓa bayan sun tsarkaka, sun yi aiki na tsarkaka. Wa qad utiya shaytan al-qudra li tasalluti ala bani Adam, kuma an ba wa shaytan iko ya salladu akan ƴaƴan Adam. Liza fa huwa yajri fi bani Adam majrad dam. Da haka shi shaytan yana gudana a jikin mutum, a jikin ɗan Adam, kamar yadda jini ke gudana. Kaga duk abin da wani wanda zai nuna maka shi yana da wani matsayi ko ya ce yana da karama ko makamantansu, ba zai iya yin wannan karama ɗin ba. Shi shaiɗan yana yawo a jikin mutum kamar yadda jini ke yawo a jikin.
Kamar fil hadis, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Wa min khilaliha, dan haka ta wannan gudana a jikin mutum, yastadi an yuwaswisa lil insan, yana da dama ya jefa waswasi ga mutum, wa yasuddu an siratal mustaqim, ya toshe shi, ya hana shi bin tafarki madaidaici. To menene waswasi? Hiya ilqa'ul afkaru sayyi'a wal batila fi qalbi al insan min duni an yasma'aha. Waswasi shine jefa tunani, wani fikira mummuna, fikira na bata a cikin zuciyar mutum ba tare da mutum ya ji murya ɗin ba. Aw hiya khawatir ash-sharira, ko tunani ne ainihin mummuna na sharri, allati yanfusuha shaytan fil insan, wanda shaytan yake hurawa a cikin zuciyar mutum. Da haka idan ya ganka kai mai son girma ne, to zai rinka hura maka wannan waswasi: yanzu ai ka kai matsayi kaza, yanzu kai kaza ne, kai yanzu kana kaza ma, har ma sai sa maka wani abu kamar mafarki, sai ka gani cewa an baka kaza, sai ka ce ai yanzu kai kaza ne, kai kana shi ne irin wannan. Sai ka ga mutum ya soma da'awan cewa shi kaza ne. Akwai masu da'awan cewa su Allah ne, haka ne ko ba haka ba? Kuma za ka in ka je wajen su, za su iya maka wani abu na su dabaru. To shaidan ne, kamar yadda jiya na yi bayani haka. Kaga Lata da Uzza ba gumaka ba ne, amma an ji suna magana, an ji suna magana, amma da gaske suna magana? Ba su magana, shaidan ne. So da shi shaidan, abinda ka yi maka ka ga in ka riƙe shi, to ta nan zai batar da mutum. Shi sai yau za ku ga a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sai a samu waɗansu batattu, sai su yi da'awan cewa su ma kaza ne, har akwai masu da'awan cewa su Allah ne, ko su yana da'awan wani abu cewa babu halal babu haram. Dole ilqa'at na shaidan ne, an gane ko? Waswasi ne, khawatir shaidani ne wanda zai jefa wa mutane. Da haka ba kamar da muke bayani, kada ka ga wani yana wani abu, in ya saba wa musulunci, to ka sani wannan ba bawan Allah ba ne, bawan shaidan ne, ko da ko me zai maka. Domin har manzon Allah ya bar duniya, ya bar sallah? Eh, bar sallah. To kaga wanda zai bar sallah sunan addini da sunan yana bautan Allah, to bautan Allah ba ne, bautan shaidan ne. Dukan bayan Allah, har manzon Allah ya bar, har ya bar duniyan nan, daga cikin abin da ya rinka wasiya: sallah, sallah, a kiyaye sallah, a lura da mata, kada a zalunci mata, a kiyaye sallah, a kiyaye sallah. To daga cikin sharri na shaidan, to za ka ga yana da wannan sai ya sa maka. Kuma shaidanu mutane yan uwansa, shikenan za a je mutum yana neman kuɗi ko yana neman wani matsayi, zai zo wajen boka a ce to ga wannan maganin, ba ka yi wanka ba, ba ka ruwa kada ya taɓa jikinka ba haka. Shikenan daga sai a ce kwana kaza sai a hana ka sallah. In mutum ya yi ma nisa, sai a ce to sai an zubar da jini, jinin dabba, ya ce a ce jinin dabba. Duk wannan shaidanci ne, hanyoyi ne na ya batar da kai da siratul mustaqim. Daga dole ne ya zama cewa musamman. Kuma yanzu abin da yake gudana kenan galiban in ka duba a duniya, mafiyar su ne suke tafi da al'amura na duniya. Daga nan aka samu ainihin cultism. Cultism ya fito ne daga kudu. Kudu su kuma ba su da addini, tsafe-tsafe suke yi, suna ma cin mutane ɗan uwansu kafin tura su. Amma mu nan an same mu da addini da mutuncin da sauransu. To cultism din ne, tsafin ne aka fito da shi ta wani suna, ko a ce mafiya, ko a ce cultism, ko a ce kaza da sauransu. Duka hanyoyi ne na menene? Na shaidan, domin ya zamo cewa ya batar da mutum. Shi ne yake cewa ka an yi wasu su laka fi tarki salat, kamar ya sa maka wasu wasi na barin sallah, wa zakati, ko mutum ya bar zakka, ya bar ba da zakka, wal khums wal hajj, bi an yaqulu laka wa limadha tat'ibu nafsaka fi salat, ya kake wahalar da kanka a sallah? Wa hal razaqaka Allahu malan kai tusalli lahu, Allah ya zarta ka da dukiya ne kai kamar sallah, ya kake wahalar da kanka? Ko kuma ya fito maka ma ta hanyar Alqur'ani, sai ce maka baka ji Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya ce ka yaqin ba? Allah ya ce ka bauta In yaƙini ka sami yaƙini, to ko ba maganan bauta, za ka iya shan giya, za ka iya zina, za ka iya kaza da sauransu. An samu wani a Sudan wanda ya rinka kiran mutane zuwa ga wannan. Sai ce ai Allah ya ce wa abu rabbaka ta ce ka yaƙini, ko a ce maka inna salata kanat, kaga kanat fi'ili madi ne, kanat ta kasance a da ne, a yanzu ba maganar sa. Duk irin wannan sai zama ana abun nan. In aka samu wanda yake jahili, shikenan sai ya abu, ko kuma a ce masa Allah baka ji Allah ya ce fawailul lil musallin ba? Moni ya tabbata ga masu sallah, azaba ya tabbata ga masu sallah, ba za a karasa ba. Me Allah ya ce a gaba? Allazina sahu. Haka ne ko? Fawailul musallin allazina hum an salatihim sahun.
Hum an salatihim sahun.
To ba za a karasa ba, sai ya zama ana abu. Bi an yaqula, kamar ya ce wa mutum summa innaka faqirun la yajibu alayka al-khums. Sannan ga kai fakiri ne, ya zaka fitar da khumsi? Yanzu kana ba da zakka, ka ba da khumsi, zaka ainihin talauci. Yanzu sai ya sanya maka wannan a wani. Wa amma idza lam takun waswasa bi shar, idan waswasi da ya zo maka ba na sharri ba ne, bil qa'il afkar al hasana, ya sa maka tunani ne, fikira kyakkyawa, fa hiya min al mala'ika. To wannan afkar, wannan fikira daga mala'ika, domin akwai ainihin kawadir shaidani, akwai kuma kawadir malaki. An gani akwai mala'ika yakan ƙarfafa ka wani lokaci da tunani mai kyau, sai ga kana zaune sai ka wani tunanin alkhairi sai ka ga ya zo maka. Ba wani ne zai faɗa maka, sai ka zuciyarka ta tuna wani abu na alkhairi, ya kamata in taimaka ma wani ne, ya kamata na yi kaza, ya kamata in yi kaza na alkhairi. To wannan tunani ne da mala'ika yake ƙarfafa ka da shi. Kuma malamai suka ce irin wannan tunani ya zo maka, yi sauri ka aiwatar da shi. Akwai kuma tunani na shari, wani lokaci kawai sai ya sanya maka gaba na ɗan uwanka, ya sanya maka zaton ɗan uwanka, ko bari ma mu kashe wani, bari ma mu yi kaza, abubuwa na shari. To in wannan na sharri ne, to wannan kawaɗar shaidani ne. Wannan tunani na alkhairi shi ake ce masa ilhama. Wa min huna qila alwaswas aslu shaytan al-khannas wa ilham min al-mala'ikati al-kiram, kamar yadda Allah ke cewa min sharri waswas al-khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Wato mutum yana neman tsari daga waswasul khannas, sunan shaidani ne khannas, wanda yake jefa waswasi a cikin kirazan mutane. Kirji shine muhalli inda zuciya yake, ba ana nufin cewa kalb din ba ne. Ita kalb wata gaba ce a jikin mutum, abin da kuma galiban an ce zuciya ko kalb ana nufin ruhi ne ko nafs, wanda yake su ne sababin mutum ya aikata alkhairi ko ya sharri. Ruwa daga Imam Jafaru Sadiq salawatullahi alaihi yana cewa ma min qalbin illa wa lahu uznani, ala ahadihima malakun murshid wa ala al-ukhra shaytanun muqtarin, hadhi ya'muruhu wa hadha yafjuruhu, wa kadhalika minan nas shaytan yahmilu an-nas ala al-ma'asi kama yahmilu shaytan min al-jinn. Imam Jafaru Sadiq salawatullahi alaihi yake cewa babu wata zuciya face tana da kunnuwa guda biyu. Zuciyanka tana da kunne guda biyu. Zuciyar kowane mutum yana da kunnuwa guda biyu. Ala ahadihima malakul murshid, akan ɗaya kunnan akwai mala'ika murshid wanda yake shiryatar da wa alal ukhra shaytan, akan kuma ɗayan akwai shaytan wanda shi yana ƙoƙari ya hana ka. Haza ya amuru, wannan zai umarce ka da aikin alkhairi, wa haza ya shi kuma shaytan zai hana ka kada ka yi alkhairi. Zai ce mala'ika zai ce ma yi sadaka, ba da infaki, sa kaza i kaza, sadar da zumunci, taimakawa raunana. Shi kuma shaidan zai ce to yanzu kaga in ka bayar da shi ne kuma za ka samu anjima, babu na karyawa, kaza kaza kaza, yanzu in yanzu aka waye gari babu kaza fa, sai zai hana ka. Wannan to tunani ne, kawaɗar ne shaidan. Wa kazalika minan nas, Imam Jafar Sadiq ya ce to haka yake a cikin mutane akwai shaidanu wanda suke sanya mutane su aikata sabo. Duk mutumin da zai sanya ka ka aikata sabo, sunan shi shaidan. Duk mutumin da zai nisantar da kai daga Allah, Ya sani ko bai sani. Duk mutumin da zai sanya ka ka munana wa ɗan uwanka, ka yi zalunci ko ka yi sata ko ka yi cutarwa, ya ƙarfafa ka akan wannan, to sunan shi shaiɗan ne. Wa kazalika minan nasi shaytan yahmilu an-nasu ala al-ma'asi kama yahmilu shaytan min al-jinn, kamar yadda shaiɗan daga cikin aljanu yake sanya ainihin wato a mutane su saba wa Allah. An rawaito hadisi, insha Allah mun karanta wannan sai mu tsaya, cewa Iblis lokacin da Allah ta'ala ya tsine mishi sai ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, inna khalaqta Adam wa ja'alta baini wa bainahu adawatan fasallatani alayhi. Sai ce, ya Ubangiji, ka halicci Adamu kuma akwai gaba tsakanina da shi, tunda akan shi ne aka kore ni har aka tsine masa, da haka ka bani iko na sallada akan shi. Sai Allah ya ce mishi, mun sanya maka kirazan mutane su zama wajen zamanka. Faƙala, sai Iblis ya ce, zidni ya Rabbi. Faƙala la yulad lahu waladun li Adam illa wulida laka ashara. Allah ya ce, to dan Adam ba zai haifi ɗa ɗaya ba, kai kuma sai an haifa maka ‘ya'ya 10. Sai ya ce, rabbi zidni, ya Ubangiji a ƙara mu. Faƙala ya ce, tajri minhum majrad dam, zaka dinga gudana a jikin ‘ya'yan Adamu kamar yadda jini ke gudana. Faƙala rabbi zidni, sai shaidan ya ce, ya Ubangiji a ƙara mu. Qala ijlib alaihim bi khaylika wa rijlika wa sharikum fil amwali wal aulad. Sai ce, to shikenan, ka ja su, ka karkata da su da dawakanka da ƙafafukanka, da kuma ka yi musharaka da su a wajen neman dukiya da kuma 'ya'ya. Da haka shaidan yana da runduna, wayansu a dawakai suke, wayansu kuma suna tafiya a ƙafa ne. Shaidan zai iya shigowa ta fuskacin dukiyanka ya sanya ka kai algoshi, ka cutar da mutane, ka yi zalunci, ka yi ƙarya domin ya zama ainihin haramta shi. Shaidan zai iya zuwa ta wajen 'ya'yanka. Idan wajen aure baka bi abin da sunna ya koyar da kai ba, to shaidan lokacin da kake murna ta yi amarya, to shi ma shaidan yana murna ya yi amarya. Ina fata an gane. To idan baka bi koyarwa na musulunci ba, sai ya zamo cewa ka zo saduwa da iyalinka baka bi adab na musulunci ba, to dama abin da shaidan yake so kenan. Sai ya zamo Allah ya hukunta ciki, kana murna matanka ta samu ciki, shi ma yana murna tasa ta samu ciki. Shi yasa manzo Allah yake ce, idan za ku zakke wa iyalinku, to ku ambaci sunan Allah. Akan yi bismillah lokacin da zaka zakke wa iyalinka. Kai ba ma wajen iyali ba, hatta abinci idan zaka ci baka yi bismillah ba, to kuna ci tare da shaidan. Idan zaka kwanta akan gadonka, yanzu ka koma da daddare zaka kwanta, zaka shiga ɗaki, baka zaka rufe ƙofa, baka yi bismillah ba, to za ku shiga, shaidan shi ma yana tare da kai, za ku shiga. Idan ka shiga mayafi ka kwanta ba sunan Allah, baka yi bismillah ba, za ku kwanta ne tare da shi. Ka ci abinci tare da shaidan. Saboda haka waɗansu a cikin mutane in ka ga shaidaninsu ƙulƙul yana sheƙi, saboda tare da su yake ci, tare da su yake sha, yana kwana a waje mai kyau kamar yadda suke kwana a waje mai kyau. Amma bayan Allah in ka ga shaidaninsu, za ga ya rame ƙanjamamme, ya bushe, da ƙyar yake iya bin su. Wani ma in yayi mujahada ya mujahada, sai shaidanin sa ya mutu, sai a waye gari ya fi ƙarfin shaidanin sa. Saboda yadda saboda idan mutum ya bar karantarwa na addini, ya bar iltizami da koyarwar addini, to shikenan duk abin da kake yi za ka yi musharaka da shaidan. Allah ya ce, ijlib alaihim bi khailika wa rijlika wa sharikum fil amwali wal aulad wa iduhum. Har ma zai dinga muku alƙawari, yi kaza, in kai kaza za ka yi kaza, in kai kaza za ka yi kaza. To an ce Iblis ya roƙi Allah, Allah ya ce, to shikenan, na baka wannan dama. Fashaka Adam ila rabbi, sai annabi Adam shi kuma ya kuka, ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, kai ka halicce ni kuma ka halicci Iblis.
Kuma ka san ya bayyanar da gaba tsakanina da shi, wa bughdan, da ƙiyayya da yake mu saboda abin da ka mun na falala, kuma gashi ka sallada shi a kaina, wa ana la udiquhu illa bika, ba zan iya faɗa da Iblis ba ko na iya yin nasara akan Iblis sai da taimakon ka. Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce wa annabi Adam: la yulad laka waladun illa wakaltu bihi malakaini yuhafizanihi min qurana'i su. Allah yake cewa ya Adamu, ba za a maka haihuwa ba, za ka haifi ɗa ɗaya ba face zan wakilta mala'iku guda biyu wanda za su rinka kare shi, suna masa gadi daga munanan abokanai, munanan abun gwani. Annabi Adam ya ce: rabbi zidni, ya Ubangiji a ƙara mu. Kala sai Allah ya ce cewa alhasana da ashir amsaliha, idan kai aiki ɗaya kyakkyawa za a baka lada 10, hasana 10. Kala annabi Adam ya ce: rabbi zidni, ya Ubangiji a ƙara mu. Kala ya ce: la ahjubu an ahadin min walidika at-tauba ma lam yugargir. Allah ya ce: ya Adamu, ba zan taɓa sha makance ƙofar tuba na rufe ƙofar tuba ga ɗaya daga cikin 'ya'yanka ba matuƙar bai zo gargara ba. Da haka duk abin da ka yi, in dai ba wurin ya zo maka maƙogwaro zai fita ba, in ka tuba Allah zai gafarta komai girman zunubi. Wannan yana daga cikin falala. Idan kai zunubi ɗaya, mala'ika ba zai rubuta maka ba sai an baka ainihin an baka dama in za ka tuba. In ka tuba shi kenan kan baka. In kai hasana 10, an ce akwai mala'iku guda biyu, ɗaya yana rubuta hasana, ɗaya yana rubuta sayyi'a. Idan kai hasana, ka kyautata aiki, kai abu mai kyau guda ɗaya, shi mala'ikan dama ba zai tambayi na hagu ba, zai rubuta ma hasana. Idan ka aikata mummuna, ka fito da Allah ko kai gulma, to shi mala'ika na hagu zai ce: to wani fa yayi gulma, me kake gani, na rubuta masa zunubin gulmansa? Shi mala'ikan dama zai ce ku a saurara mashi, a bashi rata da Allah zai tuba. Idan aka baka rata an ka tuba, to shi ke da mala'ika hagu ba zai iya rubuta maka. Idan ko baka tuba ba, sai a rubuta maka zunubi ɗaya. Shi yasa a wani ruwa aka ce tir da mutumin da ɗaya ɗinsa zai rinjaye goma gomansa, ya yi asara. Saboda duk abin da ka yi, mafi ƙanƙanin daraja da za a baka na hasana shine mene? Hasana 10. Idan ka yi zunubi ɗaya, zunubi ɗaya za a baka. Amma an ka yi aikin alkhairi ɗaya, za a baka lada 10 zuwa ninkin ba ninkin.